Gurin ke cewa ya zan yi nan, ni ba zan taɓa yiwa ba in yi sujada ga wanda ka halicce shi daga taɓo, kuma taɓan ma wawara. Ni daga wuta ka halicce ni ai, wannan kuma daga taɓo, taɓan ma mai wari. Yana kallon ya fi ka kawai. Wannan shi ne tunaninsa, domin a gabansa aka halicci Annabi Adam. Sun gani don sun rayu Annabi Adam baya duniya, kuma sai aka halicce shi a gabansu, kuma sai aka ce sai sun masa sujada. Wato sujada ƙoƙuwar bautar Allah ne, sai aka ce Annabi Adam ɗin za a yi wa, in ji Allah. Amma umarnin Allah ne ya ce ku yi Annabi Adam sujada. Sai suke kallon wannan. To tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu ya tsine wa shaitan, ya tsine masa albarka, ya ce to shikenan, ni ma akwai abin da zan nema wurinka ya Allah. Kada ce rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athu. Ya ce Ubangiji ka saurara ma har zuwa ran da zaka tada al'umman nan, kar ka kashe ni. Wani abu da nake nema kamar na alfarma, amma ku fi waye Allah. Kana ce fa innaka minal munzari, lalle kai za a saurara maka. Har Allah ya ansa masa ne alfarmar da ya nema. Shi yasa cika ce ta mutum in an nemi alfarma a wurinka kai, sai nan ta saba doka. Faduwa ne a zo gurinka a faɗi a ce ana neman abu kuma kana da ƙarfin yiwa ka ƙi, ai faɗuwa ce. Shi yasa al'ummar da suka shuɗe a baya zaka ji mutum ya ce da kai yanzu kamar shi akwai wanda zai rubuta wani 1000 sai ya kuskure rubuta 100,000 dinari, sai aka ce a soke, ce yanzu kamar shi hannunsa ya rubuta 100,000 na alheri ya koma da shi 1,000, ya fi ƙarfin haka shi. Irin akwai ɗan wani pride da irin ina fata ni ne kaza. To shi yasa daga lokacin da aka nemi alfarma a wurinka ka ci a'a za ka yi. Shi yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala kuke kallon sa, lokacin da ka nemi alfarma Allah zai ma zai. Shedan fa bayan ya tsine, ku duba muka ya ce shedan ba kai ba rahamata, amma sai shedan ke cewa ina so kuma ka mun wata alfarma, shine ba na so ka kashe ni sai ran da zaka tada wa'ancan mutane. Qala ce fa innaka minal munzarin, kai ɗin nan za mu saurara maka, yanda ka roƙa za mu baka. Amma kuma ɗabi'atan ɗan adam ba a so duk abin da ya roƙa ka bashi, ka rage mar. Ya ce ila yawmil waqatil ma'lum, wannan yawmul ba'athun din ba za ka kai gurin ba, amma ila yawmil waqatil ma'lum, zuwa ga wata rana ta lokaci sananniya, shine ran da za a yi busar me ƙaho na farko. Wa nufika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wannan busar da za a yi da kowa zai mutu sai wanda Allah ya so, kai ma shaidan a lokacin za ka mutu. Amma ka nemi alfarma ka je amma to kai kuma yanzu ka zauna kai baka taimaka kowa, shine matsalar mu. Kai baka taimako kwata kwata. Wani ma sai ya ce da kai shi wai shi ka'idarsa ne shi ba ya taimaka kowa in jiwa har aljanna alfarma ce, aljanna alfarma ce, ko ba ku sani ba ne? Alfarma ce aljanna. Ai manzon Allah sanda da kansa ya faɗa ke cewar ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa sai in an masa alfarma. Ko ba ku iya fasara ba ne? Ita ce fassarar, ku karanci kalmar, babu wanda a cikin ku zai shiga aljanna dan aikinsa ba a yi shi ba. Ya ce wala an ce wala hanni ban isa aiki na ya kai na aljanna ba illa an ya tagammada ni Allahu bi rahmatihi, sai dai idan Allah ya shimfiɗa min ya lulluɓe ni da rahamarsa, kenan sai in an min alfarma. In dai alfarma bata saba shari'a ba ana yi, sai a yi. Mutum ya nemi ɗan taimako gurin ka sai kai bismillah, Allah ina so ka ɗan muka to kai no problem je ka. Shi yasa sarakuna da kuma shugabanni da suka san me ake kira mulki sai dai su hana su takaita zuwa al'umma gurin su, amma duk wanda ya same su in buƙatar sa in ta zo sai ya biya, sai an biya mara. Amma dai zai yi ta hanyar dabarar ya zama al'umma ba sa iya ƙara zuwa gurin sa me da yawa, saboda in aka ce kowa ya zo ba zai iya yi ba, sai a takaita al'ummar. Da haka kowane ɗan adam yana kallon Allah ya sa mu huɗu ido huɗu mai da wane ce in ne ido huɗu da wane na tambaya na san zai mun.
Sai dai har ya gama mulki ba za ka gan shi ba. Amma kuma duk wanda ya gan shi kuma sai me? Sai ya mar. To wannan shine mutum. A yarda cewa in an ganka sai ka yi, in an nemi taimakonka za ka taimaka. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware wasu jama'a, yake cewa waɗannan jama'ar waɗanda suke kusanta na da annawafi bayan sun yi ayyuka na kirki. Dan Allah tabaraka yake cewa duk inda bawa na ya kusance ni da taki ɗaya, ni kuma zan kusance shi da zara'i. In ya kusa da ni da zara'i, zan kusa da shi gaba guda. In bawa na ya zo min yana tafiya, ni kuma zan zo masa ina mai sassarfa. In ya zo min yana sarfafa, ni kuma zan zo masa a guji. Haka nake, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kusancinka da kake ƙoƙari kai da ni, ni nawan ya fi naka. Yace bawa ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli, sai na zama ni ne idansa da yake gani da shi, ni ne kunnensa da yake ji da ita, ni ne hannunsa da yake riƙo da ita. Duk abin da zai gani wallahi sai abin da ni na ce da shi ya kalla. Ya ce to wannan mutumin in ya nemi tsari na zan tsare shi, in ya roƙe ni zan ba shi. Kuma irin wannan ne kakkai rikici da shi, in ka tsane shi ka shiga uku. Man adali waliyan faqad azantuhu me bil harbi. Allah ce in kai gaba da wannan waliyin nawa, ni da kai Allah ce yaƙi zami, sai mun yaƙi da kai, na maka kuwa zami yaƙi, a sanar da kai, a gaya ma kai shiri, ga yaƙi ya tashi da kai da Allah saboda ka yi gaba da waliyinsa. Kuma shi wannan waliyin ana iya zama wali, in kai ma yanzu ba wali ba ne za ka iya zama wali. Shi ana iya zama annabi ne ba a iya zama, ba za ka iya zama wali, ba a iya zama annabi, ba a iya zama sahabi, ba a iya zama siddiƙi. Wa'annan sun riga sun wuce, amma za ka iya zama waliyin Allah. Ba laifi, kana kusantar Allah, kana sauransu, ka yi ayyukanka na alheri, ka yi ayyukanka na farilla, ka kusanci Allah da annawafil. Daga nan sai ka zama waliyin Allah. In ka nemi tsarin Allah sai a tsare ka. Har za a zo inda Allah yake cewa za ka samu wani mutum asha'asa a gabara madafu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Har za ka kai lokacin da wallahi in ka fito ka ce Allah sai an yi kaza sai an yi. In ya kalle ka ce sai ka mutu, wallahi tallahi sai ka mutu, ka je ka wasiya, mutuwa za ka. Shi yasa ku bi ni a hankali, yawwa ku bi ni a hankali dan ba ku san ni waye ba ne. Haka ne. Kuma duk mutumin da ka gani a duniya shi ma ka me, ka bi shi a hankali. Allah ce wala qad karramna me bani adam. Allah ce shi ya karrama mutum, wallahi baka san waye waye ba. Shi yasa kana ta tafiya kana ta daga abun nan ka faɗa kana ta cutar mutane, wallahi baka san ba za ka taɓa ba. Allah wani kawai in ya fushi da kai ka shiga uku, ka sha ledar fiye wata kayar a ƙasa. Wani irin wannan waliyin da aka ce mana azali waliyar ɗin ya taka ta watsa a jikinsa ya ji haushinka, to mala'iku fushi suke da fushinsa, sai su ta dukanka saboda ka taɓa waliyin Allah. Shi ta duk inda za ka fita ka yi ƙoƙari kar ka cuci wani. Ai an karantar da addu'ar da ake in za a fita daga gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah a'udhu billahi an udilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Da kanka kake cewa ya Allah da sunanka na dogara gare ka, kuma ban da ƙarfi ban da wayo Allah sai zuwa gare ka Allah, amma na dogara ga kai Allah, zan fita. Allah ina neman tsari kar in batar, kar a batar da ni, kar in zama da wani mutum ni ma kada a zama da ni, kada in zalunci wani, kada ni ma a yi min zalunci, kada in yi jahilci ni ma kada a min jahilci. Allah yadda na fita salin alin ina so in dawo gida mai salin alin, ban cuci kowa ba. Amma kai addu'a nan ma baka yi ba. Allah kaɗai ne ya san wanda ya addu'an nan kafin ya fito. Shi yasa kana fitowa sai ku fara rikici.
Da ya kuke kira wannan mutanen dan union, ka tsora ka ɗauki abokinka, sai ya ce ƙarya kake, haya ka zo yi ka ba ka saboda ba ka yi addu'a ba. Daga nan allo duk ka shikenan ka shiga. Allah ya kyauta. Yace ila yawmil waqtil ma'lum. Qala ce rabbi bima agawaitani, ya Allah, bima adlaltani, Allah saboda batar da ni da kai, da ka rusa ni, da ka lalata ni, ya Allah tabaraka wa ta'ala, da ka mai da ni ba komai ba, la uzayyana lahum, la uzayyinanna lahum fil ardi, wala sai na ƙawata musu a doron ƙasa. Wa'annan mutanen a wannan doron ƙasar sai na ƙawata musu, wala ugwiyannahum, kuma sai na batar da su ajma'in, da baki ɗayan su, inji Allah. Haka shaidan ibn Shola sai ya batar da mu. Allah yake gaya Allah, ni kai wa haka, to ni kuma waɗannan bayan da ka fifita akan ayan Annabi Adamu, lafiya na kai su ƙasa har shi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu me aktharuhum shakirin. Yace wala zan zo musu ta dama, ta hagu, ta sama, ta ina ne, ta komai. Za ka samu da yawa daga cikinsu ba za su yi wa Allah godiya ba. To Allah sai na batar da su. A ce ke cewa wala udillannahum, sai na batar da su, wala umanniyannahum, sai na sanya musu buri buri, wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Da ba fahimci wannan fasara ba sai kwanan nan. Taghyiri na khalq Allah, wala da yadda muke fassara ta, ashe za a zo gurin. Wai mutum ya tashi sunansa, kai ka san sunansa tsaibi yake, amma sai ya zo ya ci wai ya zama mace. Wai shi yanzu wai mace ne. Taghyiri na khalq Allah, Allah ya halicce ka namiji, ka ce wai kai mace ce, kuma a ce dole a baka dama ka zaɓa kai mace ne. Ƙato ba. Wani kuma ya ce da kai mace ce, mace ce fa, ka ce ta zama namiji daga yau. Duniya fa tana fa tafiya fa. To kun ga waɗannan bayani ne da aka yi shi a baya, ba mu fahimta ba da. Wallahi shekaru 20 da suka wuce ban fahimci ma ake nufa ne gayyirin na me khalqallahi ba, ba mu gane ba, sai daga yanzu muke kallo ashe zai faru. Sadaqallahu alazim. Wallahi kai mutum ya ce shi ba abin nan ba ne. Wani ma ya ce shi ba so a ce shi mace ne, ba a ce a shi namiji ne. Yanzu har an waye gari wai in an haifi yaro ba za a ce namiji ba ne ko mace, sai an jira ya yi making decision ɗinsa. Haka za a jira a bashi lokaci, in ya kai lokaci sai ya ce to yanzu shi ya zaɓi shi mace ne, ko kuma ya ce ya zaɓi shi namiji ne, shi zai zaɓa. Duniya wala duk shaɗan ne. Ka duba wannan tsabar iskancin shaɗan. Ya ce fa wala amuran lahu fala yughayyiruna khalq Allah. Allah ne ya faɗa mana a ƙarshe ce iduhum wa yumannihim wa ma iduhum shaytanu illa gurura. Duk abin da shaytan masa ta'ana da yake masa alƙawari duk ƙarya yake yi, ruɗi ne. Wallahi ba a samu ba. To haka shaytan ya ci gaba da abin nan. Be na'am.
Wani shi ba ma ya zama mutum ya nemi ma mai da shi kare.
To kaji wani ma ba mutum yake so ba, kare yake so a mai da shi kare. Kuma sai aka ce yana da dama da yanci.
Yana na ita ne.
Eh, shi ya zama kare. Eh, kare ne shi. Ka duba wani shegantaka mana. Eh, to wannan to tsakani da Allah mal, wato wani bata in ka kalli bata sai ka gani to wannan wai wani hankali aka yi amfani da shi a nan gurin. Allah ya fifita ka akan kare, Allah ya yi ka mutum, Allah ya yi ka namiji ko Allah ya yi ki mace. Yanzu ka samu mace mai hankali ka ce kina so ki zama namiji, ta ce Allah ya sauƙi. Haka ne? Mace mai hankali ka ce to yanzu da Allah kina so ki zama namiji, ta ce Allah ya sauƙi. Saboda zaƙin rayuwar me da Allah ya ɗora mata. In ka samu namiji yanzu ka dube ni ka zo ka ce wai in zama me mace ni da ni da son faɗan tsiya. Yanzu ni sai a zo a gida ni za a rinƙa ya faɗa.
Ka san musamman in ka je gida ka bugo ka bugo a waje babu kyau. In ka zo gida sai ka kare me a kansu. Tun daga ƙofa sai in ka ga gwangwani sai ka dakar. Sai a san da gaske kake fa. Eh, kai ta faɗa. Ka ɗan samu ɗan me sauƙi. To yanzu ni ma shi ke sai a zo a ce yanzu ni mace ne, sai dai ni ma a zo a rufe ni da faɗa. Ita kuma mace tana ganin yanzu ita ce za ta koma mafaɗaciya kamar karya. Tana ta haushi. Bari ta zauna a gida ka gama hayaniyarka. Ka ɗauko kuɗin ta cinye. Ka yi magana ta fashe da kuka. Ka kai ƙara a zo a ce a family issue. Go back and settle me. Ka rasa ina za ka tafi, ka je gurin abokin kai kana fara magana sai Allah gafara, sai kai daɗi kake ji. Ni yanzu kwana na biyu wallahi na ban shiga gidana ba ni yanzu, ka ganna, ka ga nan gurin nan wancan wannan shago nan nake kwana. Ko ba na? Kuma kai haka na wani surutu, malam Allah za ka shiga gida ba. Rayuwa. Kuma haka kowanne yake jin daɗin yanayinsa. To haka shi ɗaya ke cewa Allah ce sai na umarce su sun canza. Allah ya ce wastafziz man istata'ata minhum bi sautik. Ka je wanda ka so, wanda zaka iya, ka fauce shi da sautinka. Akwai sautin shi ɗin kana kira. Inna ma zalikum shaytan yukhawifu min awliya'a. Shaytan ya sanya maka tsoro, ya sanya maka tsoron talauci, ya hana ka sadaka, ko ba gashi ba. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kaga mutum baya iya sadaka, baya iya yi, kwata kwata baya iya yi. Kuɗinsa a haka ya riƙe ta a jaka kuma ya kusa mutuwa. Kuma lokacin da ba ku mamaki, mala'ikan mutuwa, malakul mauti allazi wukila bihi, in ya zo wuce kalle is okay, ora 2 days. Yana murna zai cika me aikin da Allah ya bashi. Saura 2 days, kai kuma ka riƙe kana la ba isa ba. Hai duniya, duniya. Wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce wallahi sai na batar da su gabaki ɗayan su, in ji shaiɗan. Yace illa ibadak. Amma akwai wanda sun fi ƙarfi na Allah na sani, sai bayin ka su kaɗai. A nan gurin kowa zai ce ani ba bawa Allah ne. Sai shaiɗan ce a'a, a'a, bari in bayani don ka gane. Minhumul mukhlasin, cikin su waɗanda suke yin abu dan kai Allah, wanda suke da ikhlasi kuma suke bautar ka kai kaɗai Allah. Yace su kaɗai ne sun fi ƙarfi na. A wata aya Allah ke ce da shi da inna ibadi laysa laka alaihim ne sultan, bayin nawa ba ka da yanda za ka yi da su, sun fi ƙarfinka. Kan ku damu da fassara ta fa, yana gaya muku abin da ku gane ne. Kun gane? Eh, sun fi me ƙarfinka bayina. Allah ke ce da shi ɗin bayina sun fi ƙarfinka. Su waye bayan Allah? Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna al ardi me wa idha khatabahumul jahiluna qalu me salama, har zuwa ƙarshe. Waɗannan su ne bayin da ake faɗa. In yana tafiya kai kanka ba sai an faɗa maka wancan da tsatse ba ne. Kuma duk wanda ya neme shi da tashin hankali, dan jahili ne ke neman tashin hankali. Jahili aka ne da kawai na duk garin nan ba a isa ba, ko ba jahili ba ne? Jahili ne, wai duk garin nan wai ba wanda ya ne ya isa. Kaga tun daga nan an samu hauka. Jahilci ba tun a gidansa ma an isa, a unguwarsu ma an isa. Eh? Ok, ba sai an je unguwar ba ko? A cikin gidan an isa. To kaga an samu jahili kenan, wai ba a isa ba. To kaga wannan jahili ne. To idan ya samu irin wannan jahilin, wa idza khatabahumul jahiluna qalu me salama, su kullun a zaman lafiya suke nema. Shi Allah a zauna lafiya, a zauna lafiya. Shi yasa su ibadur rahmanu ko a filin yaƙi neman zaman lafiya yake. Yana soja an jijjiga shi, an ziga shi, yana cewa a fito a yi. Haka aka yi a zamanin manzon Allah. An fito sojoji sun tsaya, ana tunanin yanzu a buga. Ya ce la tatamannu liqa al'adu, Duk da haka kar ku yi kwaɗayin Allah ya haɗa abokin gaban ku da ku, kar ku yi kwaɗayin a yaƙi. Was'alullah al'afiya, ku roƙi Allah a zauna lafiya a filin yaƙi. Duk da ka gama cin kaza, ka ga wallahi tallahi kaza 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 kaza, sai aka ce kada ka roƙi Allah a yi faɗa, kuma ka roƙi Allah a zauna ne lafiya. Amma wa idza laqitumuhum fasbiru, idan Allah ya sa kun haɗu ba akan san ranka ba, to sai ka yi haƙuri. Kuma shi ma mai aka ce fasbiru, sai ku yi haƙuri kenan. Me ake kira haƙuri? Shine juriya akan abin da baka so. Da akwai musabara, akwai juriya da ke musabara ce, daurewa ne, ka daure kai wani abin da zai amfane ka. Amma ita kuma Asabar na haƙuri shine ka jure, ka yi haƙuri akan wani abin da baka so. Allah ya ce da su sai ku yi haƙuri. Wanda su ne ibadar Rahman, haka za su kwana ga Ubangiji su sujjadan wa kiyama, suna sujjada suna sallah. La yad'una ma Allah ilahan akhar, la yaqtuluna nafsa allati harama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Babu zina, babu ba shirka, ba komai, duk fitina haka za su kawai su babu. Wa'annan su ne ibadar rahama din. Sai ce minhum, a cikinsu al-mukhlasin, wa'anda suke abu dan kai Allah, wa'annan sun fi ƙarfi na. To shikenan, wannan da shedan da Allah ne. Shi yasa Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Yace shedan fa makiyinku ne. Haka Allah ya faɗa, ku riƙe shi maki. Kuma bari faɗa muku, ka ɗauko Qur'ani daga Bakara har Nasi, ina fata an fahimta. Allah ya taɓa cewa wane ka riƙe shi maki? Na san yanzu hankalin mahaddata ana ta tafiya yanzu, ana ta duba. Ku ta tunanin ku ɗauko inda Allah ya ce gawa na kai gaba da shi, sai dai kakka riƙe shi masoyi. La tattakhidu ne aduwa aduwakum awliya, la tattakhidu bi danatan min dunikum la ya'lamunakum mi kabala. Amma Allah ya ce fattakhid fulanan aduwan, ya ce ka riƙi wani maki, wala shedan ne kadai Allah ya faɗa wannan kalmar akan ya ce ga shedan ku riƙe shi maki, wannan ku kiyayya da shi, shi shedan fattakhiduhu aduwa, saboda shedan bai da mutunci. Ƙala Allah ke cewa haza siratun alayya mustaqim. To kun ga wannan hanya ce da za ta kai zuwa gare ni, ita kuma totar ta ce, babu kwana a cikinta. An gane? Ita ce hanya ta addini. Duk hanyar da zai kai zuwa ga Allah ita ce hanyar da manzanni suke kanta. Siratun alayya, wani tafarki ne zuwa gare ni. Ya haƙuri ko? Eh, wata tafarki ne zuwa gare ni ce mustaqim, madaidaiciya ce, kyau take hanyar. Inna ibadi, to kaga wannan bayan nawa, ashe ma tunanin da nake karanta muku, inna ibadi, tabbas bayina waɗanda kai ma ka ce ban da su, laysa laka alaihim sultanun, baka da wani iko da ƙarfi a kansu, bayan da zaka yi. Duk yadda shaidan ya fito da su ba su fito ba. Duk yadda shaidan yayi ya hana su bautar Allah bai isa ba. Shaidan ya koma su yi bautar gumaka. Wallahi wala barin gaya muku wani abu guda ɗaya, kusan cewar akwai ciwo. Shi yasa lokacin wallahi sai mun jure. Allah. Wani abu aka yi ba. Bari ɗauko muku misali, malami da ya zama ƙolo. Kun san ƙolo? Wanda ya ƙolantaka, ya bi ciskali, ya bi ina ne, ya bi ina ne, daga baya Allah ya karantar da shi sun misali, ya shiga nan gurin an yi karatu, ya shiga nan gurin duk ya je ya karanta su mujarrabat na Sunusi, su wane ne, duk waɗannan abubuwa har ya tara kundi. Daga baya aji. To daga cikin jaraba da Allah ma sai ka tara kawai an zuwa na tare na maka hankali, wata ran sai ka ji wallahi anya ba za ka ɗauko kundin ka ba kuwa. Haka ne? Ka ci an maka wani renin wayo, sai ka ce oh, saboda kawai an gana zama abin nan, anya ba zan koma ɗauko kundin nan ba kuwa, in kaɗe masa ƙura in yi tsiyar. An gani? To wannan juriyar da za ka yi, shi yasa shi shaɗan bai taɓa barinka ba. Tun da ya san ka iya wasu abubuwa, to kuma sai a sa ka ne a gaba don ka ji haushi kai wannan abu. Shi kenan Ka faɗa Allah ka zo sai a saka a gaba. In kai ka girgiza ka ce kai, na sai yanzu duk ɗaliban ilimin nan wanda suka yi harkokin duk za su gane me nake nufi, sun fara fahimta. Allah ka ci abin kai fa Allah ci wannan ya wuce minti 10 kawai zan dan shikenan, da an zagaya baya kawai an sauka akan shoulder shikenan. Daga baya sai a kuma me sai a dawo, sai an karance ka rubuce rubuce za a yi kawai shikenan kaza kaza. Wani shaɗan sai saka a gaba, ka yi haƙuri, ka jure, ka fi ƙarfin shaɗan. Ya ce inna ibadi laysa laka alaihi sultan illa man ittaba'aka, sai waɗanda suka bibiye ka cikin bayin nawa. Kaga waɗannan ba mukhlasin din ba ne, waɗanda kuma za su bi ka minal gawin, daga cikin waɗanda suke batattu, suka buruɗi, suka lalace. To irin waɗannan mutanen, wa inna jahannam, to su kuma wutar jahannama la mau'iduhum, ita ce matattararsu, ita ce inda aka yi musu alƙawari. Allah yake cewa ajma'in, gabaki ɗaya Allah zai sarrafa wutar jahannama. Shedan fa hadda shi ya riga ya sani. Za mu dakata a nan gurin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan ƙofofin wutar jahannama. Allah ba kada ya sa mu gansu. To kafin tambaya, akwai wani bawan Allah ya ce da Allah sa shi a cikin addu'a, Allah ya masa ni'ima ta haihuwa. Matarsa ta haihu, Allah Ubangiji ya raya. Shi ma Hambali Garu kwanakin baya, watanni da suka wuce, mun masa aure, shi ma yana ba mu labarin amaryar ta haihu, bai ba mu kunya ba. Allah ya raya gabaki ɗaya, Allah ya raya. Abinda za a ci da su, a shayar da su, kada Allah ya hana su. Abinda za a tarbiyyantar da wannan yaran kuma Allah Ubangiji ya taimaka musu da shi. Allah kada ya bar su da wayansu wajen tarbiyyar 'ya'ya. Allah ya sa kuma zamantakewar da suke da su da 'ya'yansu da matansu ya zama zamantakewar da zai kai su gidan aljanna ne. Allah mana jagoranci. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah. Idan mutum yana so ya ɗan jarraba, yana so ya zama wali. Wannan mai Ahalari ya kawo waya haram waya haram, wannan in ya riƙe su zai iya zama wali.
Eh, abin da ake buƙata, ai manzon Allah ya gaya mana. Abin da ake buƙata na farko, babu abin da ake kusanta Allah da shi da ya wuce abin da Allah ya farlanta maka. Duk abin da yake farilla ne akan ka, kada kai wasa da shi. Na farko. Na biyu, duk abin da kuma ka san nafila ne, ka tsaya ka jure a kai, kana ta nawafi, kana ta azumin nafila, kana kuma wato yin aikin umara in Allah ya hore maka, kana salloli na nafila cikin dare da yini, duk ka dinga yin su kuma dan Allah. Bayan zakka kuma kana sadaka da kyauta, maƙotanka kana ba su abu kuma duk dan Allah. Kana haƙuri akan cutar waja ta jama'a. Kannan kuma duk abin da yake haramun ne ka nisance shi. Kannan duk abin da ya yi kama da haram shi ma ka nisance shi. Za ka zama wali. Amma fa duk da ka ji kai wali ne, to baka zama ba tukun. Ka zama ba. Ka ji bayani na? Wannan shi ne. Za ka a ci gaba da ƙoƙari, a ta ƙoƙartawa har Allah ya sa ka zama wali. Na'am. Eh? Me ake nufi da sharif? Sharif fa shine mutum maɗaukaki, shine sharif. A to zaka zama, ya zaka zama jinin annabi? Tunda kai ba jinin annabi ba ne. Zaka iya zama jinin annabi ne idan akwai jinin annabi a tare da kai. Shine a ɗanka ya jingina har ga manzon Allah. In ka san ɗanka ya jingina ga manzon Allah, shikenan kai ma ka shiga cikin wannan tsari. Ka shiga cikin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka an ake nufin duk wannan, na san su muke kira sharifai. Muka ce wannan sharifi ne, muna nufin yana cikin wata wato dangi maɗaukakiya wacce take da alaƙa da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka san kana da ta, shikenan.
Marasa.
Ya ba da ya ka ce ba samu ba, kana so ka ce tsatsan annabi ya ƙare? A ka gane zamani ya yi ne, zamani fa yawa, ya yi tsawo fa, muna maganar shekara 1500 fa da yan kai ba. Da haka babu abin da ba za a iya shiga fa cikin dangi. Dukkanin mu nan da za ka tsaya ka ce za ka fito da daga ina ne asalin mu, za ka mamaki. Kai ba kawai ka tashi daga ka ce kai ɗan Bauchi ne kai. Haka kuma mutum da faɗa ɗan Bauchi ne, ni kaza kaza, ni ba zan fare ne, ni ba haushe ne. In aka ci gaba da binciken, Allah ne kaɗai san me za a binciko. An gane me nake nufi? Allah kaɗai ne san ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ba ne, amma balaraben ne. Amma ka isa ka ce kai ba balarabe ba ne? Mu'rabi ne, ko ba larabe ne, amma ba larabe ba ne. Manzon Allah, annabi Ismail alaihi salatu dan annabi Ibrahim. Ina fata an fahimta, ba Laraba ba ne, ba Laraba ba ne. To amma shi take ce Laraba ne amma mu'rabai. To kuma a gasa nan da yawa in aka ce za a zo a bincika, wallahi wane wane, kai dai kawai shi. To da haka ni ba zan ƙaryata mutum ba, wato addini ba na ƙaryata mutum. Tunda in mutum ya ce shi jikan manzon Allah, lola ban ƙaryata shi. Ni ban ƙaryata shi ba. Amma tun da ya ce shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya nisanci abin da manzon Allah ya ce a nisanta, in gan shi da nagarta. Ina fata an fahimta. Dan ni yanzu in kakanni na zai wahala in lissafa ma guda biyar. Na yi ta ƙoƙari ma na kai huɗu da ƙyar. Hudu. Ɗaya, biyu, uku, kai, to. Ɗaya, biyu, uku ne ma na kai. Na hudun babu. To kuma da yawa a nan gurin wani ba zai lissafo kakanninsa guda biyar ba. Amma idan kana da lissafin shi kenan. Ko kana kallon mu nan kana kallon wasu mu ba Laraba ba ne. Ba maki wasu mu Laraba ne, ba maki ni ma ina cikin Laraba. Ba mamaki, ban sani. To da haka abin da nake faɗa shine ba na ƙaryata mutum akan da'awarsa. Ina fata sai dai in ya bayyana ƙarara cewa me ƙarya yake. To amma ka gane dan ka ce kai dangin manzon Allah ne, shi ma Abu Jahal dangin manzon ne, Abu Lahab na Qur'ani tabbace da Abu me wata waye shi me alaƙa da manzon Allah? Alaƙa ce ta kusa. To da haka wannan ba zai hana ka shiga wuta ban ka zan mutumin banza. Za ka iya shiga wuta in ka zan mutumin banza. Domin Abu Jahal ma gashi nan. Abu Lahab da Qur'ani ya bayani a kansa, tabbata da aka ce a kansa dangi ne. To in ka ce kai ne ban ƙaryata ka ba, amma dan Allah ka yi ƙoƙari ka riƙe addini kuma ka riƙe nagarta kuma ka zama mutumin kirki.
Wani ɗan uwa ya aiko yana asibiti yau kusan wata 5. Ana mishi dialysis na koda.
Ya subhana.
Yau za a yi mishi dashen koda. Ya aiko cewa a yi masa addu'a.
Allah Ubangiji ya sa a yi nasara. Wani ɗan uwa ne yana asibiti yau wajen wata 5 na asibiti ana ta masa dialysis, issue ne na koda, amma yau za a masa dashen koda. Muna fatan Allah ya sa a yi asa'a kuma Allah ya bashi lafiya. In ka ga kana zaune lafiya kai wa Allah godiya fa. Kai kuma sai ka tashi ka ce wai Allah bai maka me komai ba, wai ko kai ba ma komai ba. Ha ba tsakani da Allah. Kwanan nan na je National Hospital zan je in gaida wani. Na tadda inda na shiga malam na kalli mutanen nan. Kawai wani abu nake tambayar kaina, duk waɗanda nake kallo ni dai kawai dai suna ne suna rayu. To kuma sai ga ni kuma na je na ɗan tsalle tsalle a gurin nan. Ce ni kuma Allah ya bani lafiya. Kan nan mutum ya kasa cewa Allah ya ne ya gode tsakani da Allah. Malamai mu gode wa Allah. Allah mu gode wa Allah. Gode wa Allah. Allah ya bashi lafiya. Na'am.
Dama wannan kalmomin da ke tambaya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata, afwa da afiya. Sannan kuma wancan kuma da yake as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa. Kalma ta Eh, da wannan afuwa da afiya.
Al'afaf ba? To ita Afuwa da kake ta kallo, ai afuwa tana da faɗi. Shi yasa lokacin da Aisha radiyallahu anha ta zo take cewa in ta gano wannan daren ne da kadiri ma yake ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Domin afuwa wani rangwame, ita kuma afiya lafiya ce. Lafiya ce afiya, mu'afa ce da'ima. Allah ya baka wannan lafiya ce. Afuwa kuma wata irin sauƙi ne da Allah zai baka. Allah ya sauwaƙa maka al'amuranka, warware ma komai. Al'afaf kamewa ce. An gane me nake nufi? Kamewa ce. Allah ya mai da kai ba makwaɗaici ba. Allah ya sa abin da ka samu ya ishe ka. Eh? Wadata ce ta zuci. Kaga ɗan abin da aka baka, alhamdulillah. Ka san wani in aka kama shi, wani in aka kama shi ya sata, sai ka riƙa tunani, to shi kuma wancan ba. Wai ba ganin EFCC sai ga wani abin mutum tsoho, wai shekararsa 80, wai ya saci kuɗin gwamnati. 80 years ne ya sata. In ka riƙa kallon shi ka ce to shi kuma wannan yaushe zai mutu? Bai wa kansa wannan tambayar ba. Amma wai ya yi sata. Kaga babu wannan al'afaf ɗin, babu wannan kamiyar, babu ita wallahi.
Shine iffa kuma kenan.
Ita ce iffa. Ta'arifuhum bi simahum min at-ta'affuf la yas'aluna nasa min ilhafa. Ita ce wannan iffa ɗin, ka samu kame, ai ka samu sauƙi kame. Tambayar biyu ce ko ɗaya? Bismillah. Ka same?
Na yi sabon ɗinkuna, ɗinki haka sutura. So ina da ko su biyu. So ina so in shiga cikin kuma waɗanda Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. So a nan sai dai in ba da wa'innan sabon ko kuwa sai dai in na ba da sakan ɗin ba da tsofaffin nawa zan shiga ciki?
Ya za ka ci aka yi ga ciki. In ka ba da saƙon za ka samu lada, amma kai ka san dama saƙon ɗin sun ishe ka. Shi yasa ka yi sabuwa. Ai ba ita ne lan tanalu birra aka ce hatta me mimma tuhibbuna, aka ce wa atal mala ala me hubbihi, kuma aka ce wa la tayammamul khabitha minhu me tunfiqun. Kai yanzu abubuwan da aka suna da yawa. Kawai dai kana da lada tun da dai kuma da har ida'atul mali. Yanzu wannan baka amfanin ta, amma dai har yanzu riga ce ka ce gashi sadaka, sai Allah baka lada. Amma ka samu special daraja. Ka gane? Ka ɗinka sabuwa ma ka sa yau ka bayar gobe, ai ba special daraja ba ce. Ka duba abin da ake nema shine ka dubi wata riga ka ɗinka ta. Ana gobe sallah, kana tunanin kai fa gobe za a yi ta. Yes, domin ka je da telan ma an kusa da kuwa, saboda yadda ya ɓata maka ne rai. Allah ya wa telolin mu albarka. Ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, har ka gaya masa next zuwan da za ka yi da police za ka zo. Allah Ubangiji ya taimaka dai da ƙyar aka ɗinka.
Mun gane wani ziyara mai zafi.
Eh?
Wata ziyara mai zafi kuma.
Siyana kuma? Eh, kana zo ta ziyara mai zafi inda za ka kai. Kawai sai ka ga wani mutum da yake buƙatar me? Riga. Sai ka ɗauki wannan rigar ka bashi. Ka sai aljanna. Ita muke faɗa. Eh. Gane shi da ka sayi aljanna, yanzu aljanna kake so ka saya. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa wata riga ce, ya dinka kallon ta yana ta sha'awarta. Ka irin ta inna wani sahabi ya ce ba ni ya Rasulullahi ban ita. Sai manzon Allah ya ce ungu. Bayan ya bar gurin sai aka kalle shi, kai ka fa san manzon Allah aka tambaye shi baya cewa a'a. Kuma ka zo ka san ina son rigar nan, ya ce na sani. Kuma ka tambayar ka san baka da, ya ce na sani.
Ya ce wallahi ban sai ban karɓi rigar na da in sa ba, so nake in na mutu abin ne da ita. Kawai shi yasa shi ya karɓe ta, shi ma ba sa zai ba. A'a, a ce dai rigar da manzon Allah ya bashi da ita aka bi binne shi, ya ce shi ne sha'awa. Tambaya ka na biyu.
An yi sallar jami'i da ni a masallaci, so sai na zauna kuma ina zikiri akan karatun jiya ne. Sai wasu suka zo kuma suna yin sallar jami'i su ma wannan kuma ta farilla ne. Har da irin wannan a cikin sallar da ba zan bari in zauna mutane ana sallah wani kuma ina zaune.
Ban fahimci tambayar ka ba.
An yi sallar kamar yanzu mu sallar isha'i, to sai kuma in koma gefe in zauna ina zikiri wasu
Idan mun koma can zone Noah Wuse 2, kamar wannan tambayar insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.